الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar yadda na faɗa a baya, yau shine darasi na 25 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1465, kuma insha Allahu shine darasi na ƙarshe a tafsirin watan Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ya sa dukkan abin da muka karanta a nan a cikin Ƙur'ani da a sunna da kuma maganganun magabatanmu na ƙwarai, Allah ya sa su zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya sa mu kafa hujja da su gobe kiyama ba a kafa hujja da su a kanmu ba gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, addu'o'in da muka yi babu dare babu rana, Allah ta'ala ya amsa mana. Magabatanmu, iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu da zuriyarmu da aminanmu, Allah ta'ala ya yi gafara da rahama da jinƙai da yafiya zuwa gare su. Wannan shine darasi na ƙarshe, sai kuma Ramadana shekara ta 1447 na mai nisan kwana ne. Ita dai wannan mun shaida a cikin kwana 29 ko 30, yau mun samu 25 da izinin Allah, amma shekara mai zuwa na mai nisan kwana ne. Darasi dai namu da muke gabatarwa a nan, musamman ran Lahadi, na mun kammala Hisnul Muslim min Azkar Kitabi wa Sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai. Mun shiga Al-Khilaf bain al-Ulama asbabuhu wa mawqifuna min na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Wannan bayan sallah idan Allah ya ba mu tsawon kwana, sanarwa za ta gabata ran yaushe darasi zai dawo. Da dama sukan matsa mun bayan nan cewa a dage da Allah a riƙa yin tafsiri ko sau ɗaya ne a wata ɗaya. Za mu sake waiwayan waɗannan shawarwari na 'yan uwa da kuma buƙata tasu. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka zuwa ga abin da zai zama mai amfani ga al'umma da addini gaba ɗaya. Baya ga wannan, gabanin shiga karatu, tun da darasi ne na ƙarshe, ina aiki da wannan dama a matsayina na wanda ya gabatar da tafsiri da kuma ɗan uwana Gwani Abdullahi Abba Zaria Gangaran. Muna yabo da godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron lokaci, ya ba mu lafiya, ya ba mu shiriya da ta ba mu ikon mu bar hidimar gabanmu don mu zo mu karantar da addini. Allah mun gode maka, Allah muna godiya gare ka, ni'imominka gare mu Allah ba za su irgu ba.
Duk mun amince da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ka mana ƙari akan ni'imomi, kuma Allah ka mana ƙari akan shiriya, kuma Allah Ta'ala ka sa wannan damar da ka bamu ta zama hujja ne gare mu ba hujja akan mu ba. Kuma Allah Ta'ala ka taimake mu, ka bamu dama da yawa nan gaba da zai ba mu ikon ci gaba da karantar da addini ga al'umma. Gaba na gaba, sannan muna ƙara yabo da godiya zuwa ga waɗanda suka ɗauki nauyin tafsirin da muka gabatar, musamman a kafofi na rediyo da talabijin da makamantansu. A bana mun samu adadin taimako waɗanda suka ɗauka a ƙashin kansu, a ƙashin kansu suka yi. Allah ya biya su da gidan aljanna. Duk wanda muka ga anan yayi ƙashin kansa ne yake so ya samu lada yayi, har ga Allah. Mun samu akalla midiya guda 101 a zuwa jiya. Duk darasin da muka yi anan akan samu midiya guda 101 sukan sa a kowace rana. Wannan ma wani taimako ne na Allah. Inda ba a saka ba, iya jama'ar da ke masallaci da haraba a nan zai tsaya. Amma dalilin waɗannan kafofin, ba ni da kokwanto masu amfanuwa da shi ta can adadinsu ya fi waɗanda suke gabana ina kallon su ido da ido. Waɗannan muna roƙon Allah, duk wanda ya tallafa da kuɗinsa ko da lokacinsa a waɗannan dukkan midiya har ma da social media duka, Allah ya tsunduma su a aljanna. Bukatunsu na alkhairi duniya da lahira duka Allah ya biya musu. Sharrinsu Allah Ta'ala ya kare musu. Bukata da suke da shi a wurin Allah, Allah ya fi mu sani. Ya Allah, ga sunan bayinka ne, Allah ka biya musu bukatunsu gaba ɗaya. Gaba na uku, hukumar masallaci. A wannan masallaci namu mai albarka, insha Allah, ina yabo zuwa ga hukumar masallaci akan hidima da suke a masallaci. Akwai committees da dama: akwai kwamiti na tsaro, akwai kwamiti na buɗe baki da ake, akwai kwamiti na maintenance na masallaci, kuma bayan masallaci akwai makaranta duka. Bayan makaranta akwai activities da dama da ake da su. Duk waɗanda suke hidima a wannan wuri suna yi ne don neman yardar Allah bisa ga zaton alheri da muke musu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Su ma bukatunsu na alkhairi Allah ya biya musu, sharri Allah Ta'ala ya tunkuɗe daga gare shi. Daga cikinsu akwai waɗanda ba su da lafiya, kamar Alhaji Aminu Baba Kusa, shekaru da dama yana fama da jinya. Muna addu'a da la ba'asa bihi tahurun insha Allah. Muna addu'a Allah Ta'ala ya bashi lafiya kuma ya sa jinya ta zama kafaran zunubansa. Sannan akwai ɗan uwanmu daga cikin shugabanni na nan, Director General Dr. Kabiru Kabo, shi ma yana fama da jinya lokaci mai tsawo. Muna roƙon Allah ya ba wa Dr. Kabiru Kabo lafiya. Jinyar da Allah ya sa ta zama kafaran zunubansa ne, kuma Allah Ta'ala ya sa jinyar ta zama dalilin shiga aljanna gobe kiyama. A baya ga wannan, da dama akwai waɗanda suka taimakawa activities na masallaci, kamar yanzu ga nan expansion ana yi, ba a kammala ba. Akwai da dama da za su zo su ba da guduma su ce a yi. Ina da yaƙinin a expansion na masallaci da makaranta da wannan markazi da ake a yanzu an kashe yafi naira biliyan 3, kuma har yanzu aiki ba a kammala ba. Waɗanda suka taimaka, Allah ya biya su da gidan aljanna, kuma Allah Ta'ala ya kawo waɗanda suke da damar da za su saka hannun jari don a kammala wannan aiki na alkhairi da ake yi. Hatta zuwa buɗe baki da ake, akwai akawun na masu buɗe baki da musamman an ware don taimaka buɗe baki a nan. Yadda na faɗa, kullum ana buɗe bakin mafi ƙanƙanta mutum 1,200, wani lokaci yakan kai 800. Kuma da yake rayuwa ce ta Abuja, abinci na da tsada, sannan kuma abincin akan yi mai nagarta ne matuƙa da gaske. Akwai masu buɗe baki a nan? Abincin da ake baku mai kyau ne? Eh, ina so na ji shaida. To kaga har naman kaza ana sawa. Akwai wanda ya ci kaza? To duk wanda yake da gudumawa ta wannan ɓangaren, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Duk waɗanda suka taimaka na ciyarwa, Allah ya biya su da gidan aljanna. A kusan kullum ana kashe abin da wani lokaci bai gaza miliyan 9 a rana ɗaya. Wata ran yakan fi, wata ran ya zama ƙasa da haka da kada. Amma in ka yi lissafi za ka ga a Ramadana kusan abin da za a kashe mai iya yiwa ne kai miliyan 250 zuwa 300. Wannan kuma iya na dafaffen abinci ne, iya abincin da kai waɗanda suka zo nan suke buɗe baki da shi ne, saboda akwai masu ƙaramin ƙarfi, kuma ana abinci ne mai nagarta wanda da damanmu a gidajenmu, ba wai tonon asiri ba, abin da ake ci watakila bai ma kai wannan ɗin ba ko kusa.
Duk wanda ke da gudumawa a ciki, ko na kuɗinsa ko na lokaci, da kwamitin da suke hidima, wanda ni bana daga cikinsu, amma dai muna kuma sa ido akan abin da suke, mutane ne amintattu, Allah ya biya su duka da gidan aljanna. Waɗanda suka ɗauki nauyin wasu tafsirai na addinin Musulunci ko suka ciyar a wani wuri dafaffen abinci ko ɗanye suka yi don neman yardar Allah, sunayensu ba zai irgu ba a Najeriya. Ko a ina suka ciyar ko suka yi hidima wa addini, muna roƙon Allah ya biya su da gidan aljanna su ma. Allah kuma ya mana tarayya da su a cikin lada. Waɗanda suka ɗauki nauyin tafsirai a wasu wurare su ma, Allah Ta'ala ya biya su duka da gidan aljanna. Wannan tafsiri da muke gabatarwa, nasiha ta gaba ta gaba a kai shine muna yin sa ne ba wai shi kaɗai ne ya isa a ilimi ba, muna yi ne don a caja mutane su san muhimmancin karatu. Ko da bayan Ramadana ne, mu je mu koma makarantar Ƙur'ani, 'ya'yanmu mu tabbatar mun sa su suna haddan Ƙur'ani. Karatun Ramadana yana da amfani da yawa, amma bai isa ba. Shi zai taimaka maka ne a zaburar da kai don ka tashi ka yi karatu. Kuma muna cikin wani zamani a yanzu da ina yawan tsananta magana a kai cewa 'ya'yanmu fa mu ɗora su akan abubuwa guda biyar. Na farko, karatun addini, musamman haddan Ƙur'ani da aiki da shi. Na biyu, karatun zamani, musamman abin da ya shafi likitanci, kiwon lafiya gaba ɗaya, engineering, computer science, artificial intelligence, law da makamantan courses da ke da alaka da wannan. Na uku, mu koya musu kyawawan ɗabi'u na gaskiya, riƙon amana, tausayi, girmama na gaba, kunya, juriya wajen neman halal, haƙuri akan yanayin rayuwa da daɗi da babu daɗi. Na huɗu, mu koya musu sana'a, ko sana'a ta hannu, ko kuma kiwo da noma, ko kuma kasuwanci. Sana'a na hannu, yanzu ga irin solar panel installation da ake yi, ga abin da ya shafi software development, duka sana'ar hannu ne. Ga abin da ya shafi artificial intelligence certification da mutum zai je ya yi, abin da ya shafi networking sana'ar hannu ne, abin da ya shafi digital marketing sana'ar hannu ne, content development. Mu koya musu sana'o'i. Na biyar, mu bi bayansu da addu'a akan Allah ya musu albarka, don addu'ar iyaye Allah yana karɓa. Waɗannan al'amura dukkaninsu mutum ɗaya zai haɗa, kuma da taimakon Allah ya yi nasara. Bahaushe ya ce sana'a goma maganin baccin rana. Kuma kullum nakan ba mu misali, musamman a karatun addini, shi fa ba optional ba ne, dole ne. Yadda sai ka sheƙi iska ka rayu, sai ka sha ruwa ka rayu, to karanta addini dole ne, ba wai optional ba ne. Kar wani musulmi ya nuna maka wai karatun addini kaskanci ne. A'a, don akwai munafukai da suke da wannan tunanin. Karatun addini ɗaukaka ne, ba kaskanci ba ne. Kuma shi ba sai ka je wata makaranta ka yi higher Islam ba, ko a zauren anguwarku ka samu malamin da zai koya maka haddan Ƙur'ani, ka zo ka koyi ƙawa'idi, Ishmawi, Iziya, Risala, ka zo ka koyi Arba'una Hadis, Umdatul Ahkam, Bulugul Maram, ka koyi Riyadu Salihina da makamantansu. In kai wannan ya wadatar. Nakan ba da misali, yanzu dai mu duba irin baiwa da Allah ya wa Gwani Abdullahi Abba Zaria a Ƙur'ani. Ai misali ne, kowa kashi 99 na mutane kowa yana ƙaunarsa. In ka ga baka ƙaunarsa, to akwai wataƙila burbuɗin munafurci ne a zuciyarka. Ba kuma iya nufin ba zai kuskure ba, ɗan adam yake, tare yake, bai cika 10 ba. In ma na so kaina na ce 9.9, amma dai dole 0.1 ɗin nan sai ka rage masa, don shi ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. Amma babu kokonto alkhairansa sun yi wa kurakuransa fintinkau. Amma yanzu duba irin baiwa na karanta Ƙur'ani in yana yi, baiwa na ƙira'o'i da yake da shi, baiwa na ƙarfin haddan Ƙur'ani, baiwa na sanin ma'anan Ƙur'ani, don in baka san ma'anan ba ma, yawon ma a Ƙur'anin ba za ka iya ba. Baiwa ta nutsuwa a tafsirin yamma ne, babu tafsiri mai wahala irin na yamma, saboda an kusa shan ruwa. Ni da shi duka ƙarfin hali muke, ban taɓa gaya muku ba, babu tafsirin da ke ba da wahala kamar tafsirin bayan la'asar, kuma shi nake muku. Inda tafsiri bayan an sha ruwa ne, ai da nishaɗin sai ya ƙaru da abin da za a yi. Amma yanzu yunwa ta mana rugu-rugu ne, Allah ne ya karɓa. Yawwa, ana saura awa 1 da kaɗan a sha ruwa muke huto muku tafsiri, ai kasan sai dai a yi haƙuri. Kuma watakila an wuni ana harkokin neman abinci ne. Wani lokaci tun bayan asuba wani ya tashi baya komawa bacci, an tafi neman abinci. Mu ma muna neman abinci kaman kowa. Amma duk wannan baiwan Ƙur'anin, Arama Abba Zaria bai je wata makaranta Ya yi haddan Ƙur'ani ta higher Islam ko jami'a ba. Sakandirinsa boko ya karanta, digirinsa mathematics ne, MScinsa mathematics ne, kuma ma'aikacin gwamnati ne. Kuma aikin da yake tun asali ba aiki ne na Ƙur'ani ba, aiki ne a cikin ma'aikatar gwamnati da shafi karatun boko. Amma mutane nawa ne za su zama professors a Ƙur'ani Allah bai bai wanda ya masa ba? Akwai su da dama da dama. Mu ma da muke almajirai ba malamai ba muke koya muku, ba ni da ko takardar higher Islam a karatun addini, balle na yi diploma, balle na yi digiri. Karatu na secondary WAEC ne, Government Science Secondary School, Gombe. Digiri da MSc da MBA dukkaninsu suna da alaka da computer science ne sai technology. PhD na na da alaka da computer science ne. Research ɗina gaba ɗaya da ake publishing, artificial intelligence, cyber security, computer science da makamantansu da digital economy. Amma bai hana iyayenmu su tarbiyyantar da mu mu je mu koyi addini ba. Ba shi ne asalin abin da muka tashi muke neman abinci da shi ba. Shi yasa duk hidimar da muke na addini, ai ba mai bamu albashi, ba alfahari muke ba, saboda muna da hanyar neman tuwo. In ma ka ga dama ka ce shinkafa da miya da kaza, faɗi yadda kake so. Muna da wasu hanyoyi da mu ma muke shiga mu nemi abinci, kuma ba a Najeriya ba, har ƙasashen waje ina neman kuɗi. Amma dukkan hanyar da muke neman kuɗi, babu ɗaya da take da alaƙa da karantar da wannan Ƙur'anin. Wannan shi burinmu, mu bauta wa Allah da shi, mu koya muku, mu shiga aljanna. Karatun zamani shine asalin meal ticket ɗinmu, kuma da shi muke neman abinci, da shi muke cin tuwo, da kuma shi muke rayuwa. Allah ya sani, ban san wani hidima na addini da nake yi wai sai an zo an bani albashi ba. Ban san shi ba, kuma bani da buƙata, saboda mai ai addinin ya mun gata. Shi addinin shi yake bi na bashi, Allah yake bi na bashi. Allah ne mun gata, ya mun alfarma, ba ni nake masa ba. A awa 24 nan na baku awa ɗaya nan wurin, me nayi? Ai ya dace ma mu zargi kanmu ne. In ka ɗauki manyan malaman da muke ta quoting ɗinsu a duniya, Ibnu Usaimin rahimahullah, zai wahala in zauna a nan tashi ban kira sunansa ba. Duk karatun addininsa bai ko digiri ba, bare ya MSc, bare ya PhD. Inda ya taba karatu nizamiya shine an kai shi ma'ahadul ilmi a Riyadh. Nan ma yana ɗan shekara 20 da yan kai ne ya je 2 years, amma duka karatu ne na zaure da gaban malamai. In ka ɗauki Sheikh bin Baz rahimahullah, har vice chancellor yayi na Jami'ar Madina, amma bai yi digiri ba. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, asalin marigayi din mai tahqiqin hadisi, babban Albani kenan, babu jami'ar da ya je karanta ko digiri a hadisi, babu. Amma babu wata jami'ar da za a aikin hadisi a duniya ba a kafa hujja da shi ba, babu ita, sai dai in ba aikin hadisin za a yi ba. Ɗalibinsa da ya rasu kwanan nan muka yi magana, Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini, asalin karatunsa yare ma na Spain ya karanta, ɗan boko ne. Daga baya ya yi developing interest din shiga harkar hadisi. Amma da dama a duniya sun ce in dai sanin ingancin hadisi ne, bayan marigayi Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, kusan babu wanda ya kai shi abin da ya bayyana. Amma bai je ya karanta wani abu ba. Muna kwadaitar da ku, wannan shine mentorship. Idan kai wani abu a rayuwa ko ka zauna da wasu wanda suka yi, to kai sharing experience da wasu don su ma su yi me, su yi koyi da haka. Wannan manufar shine mu dage idan lokaci ya ƙure mana, 'ya'yanmu mu tabbatar mun tarbiyyantar da su akan wannan rayuwa din. Yana da matuƙar muhimmanci. Dukkan abin da za a yi a duniya, in akwai a ilimin addini da aiki da addini, wallahi abun yana kyau. Ko noma ne, ko aikin ofis ne, ko kasuwanci ne, ko aikin gwamnati ne, ko siyasa ne, ko karantar da boko ne, wallahi ko ƙwallo ne, idan mai ilimi zai bai zama ɗaya da jahili. Ko ƙwallon ƙafa, in yau aran masamarta ta motsa ka gan shi a filin ƙwallo, daga kayan jikinsa sai ka gane cewa har ga Allah wannan ustazu ne, kuma ya kiyaye dokokin Allah. Ko me za ka yi a rayuwa, mai ilimin addini da aiki da shi bai taba zama ɗaya da wanda ya jahilce shi. Ko a gona ne, ya san haƙƙin Allah. Ko a kasuwa ne, mai koyan ilimin addini da aiki da shi bai zama ɗaya da jahili, ba zai taba zama ba. Shi jahilci ba kayan ado ba ne. So da haka babu ƙazanta da ya wuce a duk duniya a ce ga wani musulmi amma jahili ne a musulunci. In akwai jahili ya yi haƙuri, ba ni na faɗa ba, ayoyi da hadisai suka bayyana haka. Don Allah ya kira jahili a matsayin mai macacce, wanda ya jahilci addini kuma shi musulmi ne, an kira shi a macacce, Don bai san Ƙur'ani ba, bai yi cikakken imani da Ƙur'ani ba. Cikakken imani da bambanci da imani haka kawai. Don haka wannan iya da muhimmanci mu kiyaye 'ya'yanmu su yi karatu, su yi karatun addini, su yi karatun zamani. Yana da matukar muhimmanci. Yanzu Ibrahim anan mahaddacin Ƙur'ani ne, amma electrical engineer ne. Aran ma Isa da nake yawan yake amsa tambayoyi idan na yi magana na nambar aya, iya da digiri a computer science, second class upper, sannan kuma mahaddacin Ƙur'ani ne. Isa Sudais yana da diploma a computer science, kuma mahaddacin Ƙur'ani ne. Yana da haddan Ƙur'ani, gashi ƙarami ne, sama da shekara 17, yana cikin masu limancin tarawih da tahajjud a masallaci na Abauci na Masjidul Qur'an. Wannan misalai kaɗai nake baku yan kaɗan. So dukkanin matasan da suke gindin mu, kashi 99 cikin 100 haka suke. Shehu na Allah haka yake, Shamun haka yake, dukkaninsu karatun boko suka yi. Wannan kawai misalai nake baku, amma duk harka in ka buɗe aya kana faɗa, gabanin ka je ƙarshe sun ƙarasa ta. Waɗannan 'yan misalai ne takaitattu nake baku. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan karatun addini, karatun zamani, kyawawan ɗabi'u, koyon sana'a ko kasuwanci ko kiwo ko noma, da kuma yi musu addu'a. Allah Ta'ala ya samu wanye lafiya. Rayuwa ta yi kunci ga talakawa a Najeriya. Duk wanda ya ce babu kuncin rayuwa bai yi wa kansa adalci ba. Mu yi wa kanmu adalci. Ina nasiha ga waɗanda suke da madafun iko da kuma dukiyar al'umma da hannunsu, tun daga kansiloli zuwa ciyamomi har zuwa shugabancin ƙasa, don Allah a duba yadda za a taimaka wa talakawa a rayuwa. Kuma taimakon nan ba alfarma aka musu ba, haƙƙinsu ne. Constitutionally, section 14 subsection 2 article B, haƙƙin shugabanci shine security and welfare, tsaro da kuma walwalan jama'a. A ba mutane tsaro ba alfarma ba ne, constitutional duty ne, kuma Quranic duty ne. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. In ka ɗauki li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf, sai ce falyabudu rabb hadhal bait. Aya ta 4 sai ce wanda ya ƙosar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Duk wanda yake shugabanci ya ba wa security muhimmanci, number one. Na biyu, walwalan jama'a. Ba daidai ba ne muna mu shiga wani hali a yanzu a arewa, muna da ƙasa, muna da gonakin noma, ya zama abinci wai ya zama abinci bi ake ana wawa ana kokuwa. Har ga Allah ba daidai ba ne. Dole a duba welfare na talakawa. Duk shugaban da ya sauwaka wa jama'ar da yake shugabanta, Allah yana tausasa masa. Duk wanda ya tsananta, Allah yana tsananta masa. So duk abin da za a tausaya wa talaka, kuma kar a mai da talakawa kullum rayuwa ta kare a bara. A'a, a rika taimaka wa talaka ya zama mai dogaro da kansa, shi ma ya taimaki wani. Policy na raba abinci, a rika yawo ana rabawa, iya da muhimmanci, amma shi rage raɗaɗi yake, kuma shi na wucin gadi ne. Policy na dindindin, a gina mutum shi ma ya tashi ya gina wasu, shine policy mai ma'ana. Na wucin gadi yana da muhimmanci, Allah ya saka da alkhairi, amma bai isa ba. Dole sai an zo da long term plan na inda za a gina al'umma. Gina su shine muhimmi. Allah Ta'ala ya ba wa masu shugabanci daman gina al'umma, kuma idan suka gina sun, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Allah shi samu wanye lafiya. Sai a duba tambayoyi, lokaci ya ja sosai. Zan yi tambayoyin a takaice don ina son tafsirin idan ya yi yau mu ɗan yi karatu da yawa. Arama, yau tafsirin ɗan zuku-zuku za a yi, so ka shirya insha Allah. Akalla dai watakila mu samu aya uku ko?
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce Allah ya ji kan iyaye da malamai da 'yan uwa da zuriyar malam da na alaramma.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Da na mamatanmu gaba ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ce Allah yi wa rayuwar malam da alaramma da injiniya da masu sauraron tafsirin malam a masallacin Annur albarka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce ina son malam da alaramma, inda za a kwatanta girman soyayyar ya kai wato ruwan teku.
Allahu akbar. Allah da ka so mu don shi, muna roƙon ya soka.
Kuma don Allah ka so mu ma muna son, muna ƙaunar ka don Allah.
Sai yake cewa, malam, ana cewa ranar tashin alkiyama za a rufe bakunan mutane, gaɓoɓi ne za su ba da shaida, wato za su yi bayani. Sai yake cewa, to bakin da ya karanta Alkur'ani, ya yi wa'azi, ya faɗi gaskiya, ya kira sunayen Allah da sauransu, to me zai ba da wannan bayanan? Sai yake cewa daga Ismail Adam Fantamin Nijar, ɗan wato malam kuma mai ƙaunar malam.
Fantamin Nijar. So Fantamin ta shiga Nijar ma ko? Akwai wanda ƙauna ta sa a Ghana ma ya je ya buɗe wani kamfani sunansa Fantami. A Kamaru ma an samu wani yayi kamar traveling agency, shi ma Fantamin ya sa kuma ya turo a gaya mini. A Saudiya, a Makka da Madina akwai turare yanzu sunansa Fantami. Maybe kun ga video clip din wani Balarabe yana kiran mutane a zo a sayi perfume din Fantami. Yana nan yana yawo a online, an tura min, Balarabe ne yake faɗa wai ya ga 'yan Najeriya, to ga turaren Fantami. Kuma ni bai taɓa turo min ko kwalba ɗaya na fesa ba fa. Waɗannan misalai ne, akwai da yawa. Ƙauna da ake mana don Allah, Allah ya sa ƙaunar ta kai mu zuwa ga aljanna. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a cikin sharha na Riyadu Salihina, a volume na farko, shafi na 30, ya yi magana akan shin ƙur'ani zai yi magana in ka karanta ko bakinka ne zai yi, da abin da ke da alaƙa da wannan. A shafi na 30 yana sharha ƙarƙashin hadithin da ke cewa Alƙur'anu hujjatun laka au alaika. Wannan hadithi iya Sahihu Muslim, hadisi na 223. A nan sai yake cewa babu kokwanto idan ka karanta ƙur'ani, shi ƙur'anin da kansa zai zo ya yi shaida gaba ga Allah akan ka karanta shi, ka yi aiki da shi. Don shi yasa hadithin Muslim na 223 ke cewa Alƙur'anu hujjatun laka au alaika. Ƙur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja ne a kanka. Kaga shi zai zo ya yi hujja ɗin gare ka ko a kanka. Allah ya sa ƙur'ani ya yi shaida gare mu ba a kanmu ba. Allah ya sa ƙur'ani ya yi shaida gare mu. Baya ga wannan, akwai hadisi da ke cikin Sahiha, shi ma hadisi na 2019, da manzon Allah tsira da aminci saboda da ke ce Alƙur'anu shafi'un, ƙur'ani mai ceto ne. Ya ce ƙarshensa, ya ce man ja'alahu amamahu qadahu ilal janna. Wanda ya sanya ƙur'ani gaba gare shi, to ƙur'anin zai jagorance shi sai ya kai shi aljanna. Man ja'alahu khalfahu, wanda ya sanya ƙur'anin a bayansa, saqahu ilan nari, ƙur'anin zai ɗauki bulala sai ya kora shi wuta. Duk wanda ya saka ƙur'ani gaba gare shi, to ƙur'anin zai kai shi aljanna. Amma in ka saka ƙur'ani baya gare ka, bulala zai ɗauka sai ya kai ka wuta. Hadisin iya cikin Sahiha, hadisi na 2019. Wannan hadisi ya dace ya ba mu tsoro. Kuma abun tsoro, a yanzu muna cikin society fa akwai wanda yake tunƙaho shi jahilin addini ne, har ma yana ga wanda ya san addinin shi akwai abin da bai dace yayi ba. Ta yaya za a yi wanda ya jahilci Allah akwai harkar duniya da zai, amma wanda ya san Allah ba zai iya yin ta ba? Saboda me? Saboda mutane jahilci ya wasu katutu har suna tunƙaho da jahilci. Allah ta'ala ya kare mu daga tunƙaho ga jahilci. Ai ko a sha kwashe shara ne, Allah ka sa kar mu zama jahilai. Kula ga wannan, ƙur'ani yana kai mutane. Dawowa kan maganan cewa baki zai yi magana, shin wannan yana kore cewa hannu gaba ba cewa hannu zai yi magana, kafa za ta yi shaida, za a rufe baki? Shin wannan iya nufin gaba ɗaya baki ba zai magana ba a filin kiyama? E, ƙur'ani ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. Cikin Suratu Yasin, aya ta 65 zai zama kenan. Allah ya ce ranar da muke rufe bakinsu, hannayensu su yi magana, ƙafafuwansu su yi shaida. Baki ya yi shiru, hannu ya yi magana, ƙafa ta yi shaida saboda abin da suka aikata. Malamai suka ce wannan ba iya nufin kwata-kwata a filin kiyama ba mai magana ba ne. Ai ana zuwa a nemi ceto. Hadisan da suka kawo neman ceto, ai da baki ake magana. Sannan na biyu, abin da yake nufi na hannu zai magana shine hannu zai yi shaida a kan laifin da ya yi ne. Shi hannun Amma abin da baki ya yi, to ba zai hana bakin ya faɗa ba. A nan an kafa hujja da hannu don hannun shi ya fi gayyato musifa. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, dan ma wa ya'fu an kathirin, yana yafe muku da yawa, kamar yadda ya zo a Shura aya ta 30. So abin da wannan ke bayyana mana, hannun zai yi confessional statement ne. Akwai abin da ake cewa confessional statement a law. Wato confessional statement ƙarfinsa ya fi witnesses. Mutum voluntarily, shi da kansa ya kawo kansa ya ce ya yi laifi kaza. A Najeriya muna da Evidence Act 2011. To ƙarƙashin Evidence Act, confessional statement voluntarily, babu punishment. Mutum ya zo ya ce a ba sai an yi bincike ba, gaskiya ga laifin da ya yi. Ƙarfin hujjan tafi ƙarfin a kawo shaidu guda 100 su ce ya yi, don shi da kansa ba a mar azaba bai ce ya yi laifin. Kaga ba buƙatar neman shaida. Shi yasa a shari'a akan ce a shahada al-iqraru aula min shahada, wato confessional statement is stronger than witness. Ka kawo shaida, a'a. To a nan wurin hannun zai confessional statement ne na abun da shi ya yi, ba wai na abun da baki ya yi ba. In ba haka ba, ai akwai wuraren da ake magana da Allah a filin kiyama ko a cikin aljanna duka wannan tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, kamar yadda ya zo a ɓangaren ayata a cikin Ahzab, ɓangaren aya ta 24. Allah ya ce tahiyyatuhum, na'am, yawma yalqawnahu salam. Tahiyyatuhum, gaisuwarsu ranar da suke gamuwa da shiwa shine za su ce menene? Salamun. An yi magana ko ba a yi ba? An yi magana. Salamun qaulan min rabbir rahim. Kamar mun koma Yasin, bayan waccar aya, aya ta 7, bayan ta zai zama aya ta 58 kenan misali. Kaga duka wannan yana tabbatar da magana ake yi. Ga hadisin jiya da na kira ma ina amsa tambaya na, la tazul qadama abdi yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in, hadisin da ke cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 3593. Kaga anan ya bayyana cewa menene? Mutane za su tsaya gaba ga Allah a musu hisabi. So wannan bai hana cewa baki zai yi magana. Na ce zan takaita, kuma abun ya tsawaita ko? Bismillah, wallahu ta'ala a'alam.
Malam, mai tambaya ta ƙarshe yake cewa, assalamu alaikum, ina wa malam fatan alkhairi, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da sauran mutane baki ɗaya. Sai yake cewa, malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin shiga makabarta da takalmi? Allah ya saka wa malam da alkhairi. Daga Zubairu Nasiru Roni Abu Abdallah, Jigawa State, Nigeria. Sai malam, akwai mutane daban-daban da suke neman addu'o'i daban-daban, kala-kala a wurin malam da sauran 'yan uwa musulmai. Sai kuma a ba wa mutane haƙuri, ba don komi ba saboda tambayoyinku ya shigo, amma muna ware wajen awa 3 don tantancewa a kowace rana, amma wasu har yanzu ba su ji an karanta musu ba. Don haka su yi haƙuri saboda yawan tambayoyin, ko kuma an taɓa karanta tambayoyin, ko kuma a'a, akwai fifiko na ma'ana wanda zai amfani al'umma. Wa'annan su muka yi ta amfani da shi.
Duk dai laifinka ne, ka yi ta kare kanka. Ni ba lauyanka ba ne, ni ba lauyansa ba ne. Duk wanda zai bai tambaye sa bai nemi Injiniya Ibrahim. Ni in an karanta, har ga Allah zan amsa. So yanzu yana ne ya zama lauyan kansa, yana confessional statement ne yanzu magana da muka kenan. Ina fata an gane. Yawwa, amma dai banda duka da Allah. Kuma ina ba da shawari, yau shekara 10 muna tafsirin nan a nan wurin, kuma duk shekara 10 ana amsa tambaya. Kamar yadda ya faɗa, wasu tambaya an amsa, ana fifita wanda ba a taɓa amsa ta ba, ba zai a yi ta maimaita ba. Wannan anan na yadda, amma kuma taka ba a taɓa yi ba, ka bi duk baya ba a yi ba, to nan sai ka neme shi tsakaninka da shi. Eh, ni wannan bai shafe ni ba, amma dai ina roƙa masa alfarma a yafe masa in ya maka laifi. Masu neman addu'a duka bukatu su na alkhairi Allah ya biya musu. Ɗaya daga cikin officials namu a nan masallaci da muke hidiman addini kuma amini, iyalinsa babu lafiya, har an mata aiki, ita ma ta a ƙasar waje ta dawo daga United Arab Emirates, aka yi aiki ta dawo tana jinya. Muna addu'a ita ma Allah ya bata lafiya. Masu turo addu'o'i ba za su karu ba, ba za su kare ba. A yanzu ina fitowa ina sa hula a kaina, iyali na gaya mun cewa wance ta turo neman addu'a, wance ma ta turo. So duk waɗanda suka turo tambaya ta hannun iyalai na, ya shafi iyalai da 'ya'ya duka, da ta hannun aramma da sauran abokanan aiki na masu hidima a nan da ake gani na tare da su babu dare babu rana. Muna roƙon Allah da sunayensa da Alhayyu Alqayyum, Marasa lafiya, Allah ya baku lafiya. Masu damuwa, Allah ya yaye. Masu wata buƙata, Allah Ta'ala ya biya. Duk wanda ya turo addu'a ta hannun iyalai ko aminai ko almajirai ko kanne ko 'ya'ya ko sauran abokanan harkan addini, ya shiga cikin wannan addu'a. Muna roƙon Allah, anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya biya muku dukkan bukatunku na alkhairi. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Menene tambayar taka? Shiga makabarta da takalmi ko? A cikin littafin Almughni na Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi, a mujalladi na 2, namba na 224, haka cikin Majmu'un Fatawa na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, a mujalladi na 17, namba na 202, malaman duka sun amsa tambaya akan magana mafi inganci, shiga tsakanin kabarurruka da takalmi bai halatta ba. Wasu malamai sukan kai shi matsayin haramun nema gaba ɗaya. Ka ɗauki littafin koda Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, akwai babban littafin, akwai kuma talhisi ƙarami. A dukka ciki guda biyun nan yayi magana mai tsawo akan nuna rashin halascin shiga makabarta da takalmi. Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya su ma sun tsoratar matuka da gaske akan kada a shiga makabarta da takalmi, musamman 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 tsakanin kabarurruka, musamman tsakanin kabarurruka. In dai an zo inda kabari yake, to ai haƙuri a bar takalmin. Dogaransu shine akwai hadisi da ke cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, zai zama hadisi na 3230, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ra'a rajulan yamshi, yana tafiya bainal maqabir, tsakanin kabarurruka. Manzon Allah da ya hango sai ga iya da takalma, sai ya ce: "Ya sahiba sabutiyatain, ya kai ma'abota takalma guda biyun nan, alki sabutiyatak, cire takalman naka nan kai jifa da su, cire ka jefar da su." Mutumin falamma Arafa Rasulallah, da ya gane manzon Allah ke magana, fa khala'ahuma, sai ya kwaɓe su, farama bihima, sai ya jifa da su take, sai ya jefar da takalma. Hadisin iya cikin Sunan na Abu Dawud da hadisi na 3230. Wannan shine kashin bayan hujja na cewa fiyayyen halitta bai ma ragar masa ba, cewa kwaɓe kwaɓe takalman ka jefar da su, kwaɓe ka jefar da su, sai ya kwaɓe ya jefar. Yana daga cikin ladabi na makabarta rashin shiga da takalmi. Akwai girmama matattu. Saboda me? Saboda ai gidan kowa ne, al'amarin lokaci ne, kowa ƙarshensa kenan. Bahaushe ya ce ƙarshen alewa, ƙarshen ɗan adam ma ƙasa, ba alewa ba. Dukkaninmu nan ƙarshen mu ƙasar ce. So da haka in ka mutunta wanda ke kabari, kanka ka mutunta, don kai ma wata ran za ka je ka kwanta. Kwanciya a ɗakin da babu silin, babu POP, babu gado, babu ƙofa, babu window, babu fenti, babu tiles, babu gado, babu pillow, babu television, babu carpet, babu AC, babu fanka. A ƙasa za a je a saka mu abun nemu. In akwai wata tsutsa ta zo ta ci ta more, gara ita ma ta zo ta haƙa. Ɗan adam duka su ta ci. Kuma mai son ka ke zuwa ya binne ka, ba makiyanka ke taruwa ba. Mafi ƙaunar ka a duniya su ne na farko za su gaici jama'a, ku zo da Allah mu masa sallah mu kai shi makabarta. Su suke yin wannan. Masoyanka na haƙiƙa su ne sahun farko, su suke gayyata a zo da gaggawa. Girmama kanmu ne. Unfortunately, yau mun shiga cikin society da makabarta ma ana zuwa a yi sata. Wato wata jara'ar taron aradu da kaɗin Allah hankali baya ganewa. Mutum ya je ya tona kabari, ya fito da ɗan adam a cikin suturarsa, ya buɗe shi, ya cire ɓangaren jikinsa don neman duniya. La ilaha illallah. Haba jama'a, hankali zai kama wannan? Wace duniya ce wannan? Akan duniya ka wanda aka bashi sutura yana rami ka fito da shi. Haka fa muke ciki yanzu. Mutanen da ke kabarta ba su huta ba fa, ba wai na gida bare, na makabarta bai huta ba. La ilaha illallah. Allah, wato jara'a ta yi yawa, ta yi yawa, hankali ba zai kama ba.
'Yan uwan mutum su zo su ɗauki likafani, su mar sallah, su binne, su saka ice, su sa ganye, su tafi, ka zo ka tona shi. Haba jama'a, jara'ar bata bar rayayye ba, wanda ya rasu bai huta ba. Kai, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye wannan al'ummar tamu. Kai, arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Jazakumullahu khaira. Alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina lirasulin hatta ya'tiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar. Qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa billadhi qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqina. Za mu tashi akan aya ta 183 a cikin Ali Imrana. Wannan aya, kamar yadda manya-manyan malaman tafsiri irin kamar Jamaluddin al-Qasimi rahmatullahi alaihi cikin Mahasinut Tanzil, irin su al-Mufassir Yusuf bin Mas'ud a cikin al-Baghawi nasa, irin Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alai cikin Aljami li Ahkamil Qur'an, dukkanin waɗannan malamai sun karkata akan cewa wannan ayat ta sauka ne akan Yahudu, amma tana da alaka da duk wanda ya koyi da hali irin nasu ila yaumil qiyama. Yahudawa, daga cikin abin da suka shahara da shi shine yi wa Allah ƙarya. Mutum ya ƙirƙiri magana kwata-kwata sai ce Allah ya ce, Allah ya ce mana kaza. Wannan iya cikin mafi girman abin da suka shahara da shi. Ko a yau sai mu kiyaye, idan ka san wani abu a Hausance, kar ka yi garajen cewa Allah ya ce, sai ka ce mun ji malamai sun ce Allah ya faɗi magana mai kama da wannan, sai ka faɗi maganar. Amma cewa Allah ya ce da Hausa, yau idan muka fassara ƙur'ani nan da Hausa aka buga shi, matuƙar babu Larabcin, ba ƙur'ani ba sunansa, fassaran ƙur'ani ko tarjaman ƙur'ani. Iya da Larabci yake zama Allah ya ce, amma any other language bai zama Allah, sai dai fassaran abin da Allah ya faɗa. Don me dalili? Don duk iya fassarar mutum a duniya bai isa iya nakalo abin da Allah yake nufi 100% daga Larabci zuwa wani yare ba, sai dai a yi ƙoƙari. Wani ma zai yi ƙoƙari ya samu 90%, wani ma ba shi 95%, amma daidai wa daida, ko don saɓanin yare sai an samu matsala. Mafhum? Tayyib, da aka iya cikin ladabi mu daina cewa Allah ya ce inda ba za mu iya quoting aya ba, sai dai mu ce bayanan da aka mana akwai sako da Allah ya karantar mai cewa kaza, sai ka faɗe shi da Hausa, ko kuma fassaran abin da aka faɗa na Ƙur'ani an ce kaza. Kamar daga cikin mafi sauƙin karin magana sai ga ya ce Allah ya ce tashi in taimake ka. Kaga ba aya ba ce, amma kana iya cewa fassara aya ne. Fassaran wace aya? Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al.
Muhsinina wallazina jahadu. Wani sura? Suratul Ankabut, aya ta nawa? Na'am, 69. Allah ya muku albarka. Kaga a nan wurin ita ce aya ta 69. Don haka Allah ya ce wanda ya ƙoƙari za mu taimake shi. Amma kaga bai zama ma'ana ɗaya da cewa tashi in taimake ka ba. Tashi in taimake ka ma'anarta zai yi ɗaukan ɗaya da ayar, amma ba ayar ba ne. To shi yasa sai mu ce a ma'anar Allah a cikin Ƙur'ani ya ce, a ma'anar saƙon shine ya ce tashi in taimake ka. Mu riƙa kauce wa kiran abu da Hausa mu ce Allah ya ce. Mu riƙa yi sai dai ma iya cewa ma'anar abin da Allah ya ce a Ƙur'ani ma'anarsa ne, don any other yare ma'anar abin ne, ba maganar Allah ba ne, sai dai ma'anar maganar Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka su Yahudu sai suka ce inna Allah, lokacin da Annabi Muhammad ya zo yake wa'azi a Makka, sun ji labarin fitowarsa amma ba su tare da shi physically. Da ya zo Madina yana tare da su, don da yawa suna Madina, akwai Banu Kainuka, Banu Nazir, Banu Quraiza. Sun dawo Madina ne saboda sun karanta cikin Attaura da Linjila cewa annabin ƙarshen zamani zai hijira ya zo garin Madina. Sai suka yi ta hijira suna koma Madina don su ya zama su ne annabawan ƙarshen zamanin, in ma ba su ba a samu 'ya'yansu a ba su annabta. Sai kuma Allah ya turo ba a cikinsu ba, sai hassada ta motsa, sai ta motsa, me yasa ba mu ba za a turo wani kuma maraya wanda ma ya tashi tun bai zo duniya ba babansa ya rasu, sannan tun yana ƙarami masa ta rasu. Sai suka fara gori. To sai suka fara kirkire kirkire, in ya ce kaza su ce kaza. To daga cikin maganar suka ce inna Allah ahida ilaina, lalle Allah ya yi alkawari gare mu, ya gaya mana. Ahida ilaina ai ausallahu azza wa jalla ilaina wasiyatan khasatan, mu ɗin nan in ji su, Allah ya mana wasiya keɓantacciya da ya ce mu Yahudu tamu ce, banda wanda ba ba Yahude ba. Allah nu'mina li rasulin, duk wani manzo da ya zo mana kar mu yadda da shi, kar mu amince da shi, hatta har sai ya zo, har ya atiyana, ya zo mana bi qurbanin, da qurban, za a iya cewa kaman baiko kenan ko? Sai ya zo mana da wani abu kaman baiko ta akulu hunnar, wanda wuta za ta ci shi. Sauran annabawan da suka rigaya, abin da ke faruwa idan suka yi yaƙi aka tara ganima, cin ganima a wurinsu ba halal ba ne. Za a tara ganimar ne, sai Allah ya turo wuta daga sama sai ta cinye dukkan abin da aka tara. So ƙurban ɗin nan iya ɗaukan ko dabba ko kayan sawa ko kayan abinci haka na hatsi ko kuɗi. To idan wuta ta zo daga sama ana kallo sai ta cinye dukiyar da aka tara, sai ta ɓace, sai su ce eh to wannan annabin gaskiya ne. Amma saboda rahamar Allah ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka halantar mana da ganima. Da ganima ba halal ba ne, amma daga baya sai aka halartar da ganima da fai'u, har fai'u aka halartar da shi. Duka wannan daga baya aka halartar da su. Su ganima bayan an gwabza ne, fai'u kuma da aka tinkare su suka gudu suka bar komai sai aka ɗiba. To su fai'u ba a gwabza ba. So da ganima da fai'u duka halal ne. Man taraka fahuwa au ku kuka ƙarasa ko ku kuka faɗa wannan a bakin ku aka ji wannan a rama ma bakin sa ya faɗa, akalla dai a ji shaida. So sai aka halattar, sai suka ce su ba su yadda da halattarwan ba. Yadda aka yi wa annaban da suka riga ya wuta ta zo ta ƙona, shi ma wuta ta zo ta ƙona mana. Shine Allah ya ce kul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati. Ai ba haka ba ne, ai duk abin da kuka ce din ya zo da shi na ayoyi, babu wanda ba ba wa manzannin da suka rigaye ku ba. Mun ba wa dukkan manzanni da suka rigaye ku. Arama ba mu misalan ko manzanni guda biyu da Allah ya ba su ayoyi. Wa an ce aya shine mu'ujizozi. Bismillah.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Ya isa haka ne ko bai ishe ka ba? Ya isa haka. Wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah. Wannan zai zama Suratu Ali Imran aya ta 49. Kissa ce ta Annabi Isa, irin mu'ujizozi da Allah ya ba wa Isa alaihi salam. Annabi Isa kenan ko? Da Turanci a ce Jesus, peace and blessings of Allah be upon him. Daga cikin mu'ujizozi da Allah ya bashi don a yi imani cewa shi manzon Allah ne, na farko zai ɗauki taɓo ya yi siffar tsuntsu da shi, in ya hura sai abin ya zama tsuntsu da izinin Allah. Sannan zai samu mutum mai kora ko kuturta, idan ya taɓa jikinsa ya addu'a sai ya warke da izinin Allah. Sannan idan ka ci abinci, Annabi Isa ya zo wajen, duk zai gaya wa kowa abin da ya ci. Yanzu ya kalli cikin araman nan zai ce da kaza da kaza kai suhur, sai ce na ga kaza, na ga kaza, ba sai na ba da misali ba. In ya kalli cikin injiniya zai ce a wannan dan wake ci da asuba, gashi nan, gashi bai gama bajewa ba. Sai ya kalli cikin Isa Sudais ya ce a ga wani dan burbudin dibino dibino, maybe da dibino ya suhur. Wannan misali kenan. Wato abinci ma an ka ci kauto yana cikin ka zai faɗi mai ka ci, amma duka da izinin Allah. Wannan mu'ujizozi ne, amma bai hana waɗanda ya musu wannan abin su kafurce masa ba. Ai ɗan adam mai wuyan gane hali. A gabansu zai halitta tsuntsu ya hura man rai da izinin Allah, amma su ce ba su yadda ba. Annabi Musa, Allah ta'ala ya ce mun ba wa Annabi Musa tis'a ayatin bayyinat. Cikin Isra'i zai zama aya ta 101 ko? Allah ya ce ku tambayi Banu Isra'ila, duba irin ayoyinsa, ya sa hannu a hamata, ana cikin duhun ya cire sai ga fluorescent ya kunnu kamar hasken wuta. Tsandarsa in yaya sai ta zama maciji sai ya ɗauka. Ruwa ya rabe biyu, ya yi hanya ya wuce, ruwan ya haɗe. Duk waɗannan ayoyi ne, amma ɗan adam ya ce no. Shi yasa manzon Allah ya ce, Allah ya ce qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati. Wannan da kuka faɗa dan ai manzanni sun zo kun ƙaryata. Wasu sun ƙaryata Isa alayhi salam, wasu sun ƙaryata Annabi Musa, Moses, peace and blessings of Allah be upon him. Har ba wa billazi qultum, abin da kuka faɗan ma fa annabawan sun zo da shi. Ai annabawan da suka rigaya sun zo da wutar ta cinye ganimar, amma kun karyata su, kun ce zuƙi ta malla suke yi. Shine maganar wa billazi qultum. Wannan challenge ɗin da kuka yi, ai an yi a bayan ma kun karyata. Falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Allah ya ce in daga sai kuke za ku karɓi gaskiya, me yasa kuka kashe annabawan Allah? Kamar yadda je muka yi bayani, sun kashe Shu'aya, sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe Annabi Yahaya. Iya cikin Tafsirul Baidawi ya ce duk waɗannan su suka kashe su. Inda gaske gaskiya kuke so, waye ce ku yi kisa? Kawai daga an yi wa'azi sai kisa. Kaga in kace in kuntum, in ɗin nan menene? Shartiya. Kuntum fa fi'ilu shart. Ina jawabu shart? Sadiqina bai isa ba, sai dai ya zama in kuntum, in shart, kuntum fi'ilu shart, sadiqina billazi qultum falima qataltumuhum, sadiqina wa billazi qultum falima qataltumuhum. To shine jawabu shart. Dole sai ka ɗauko ka sa sai ya zama jawabu shart. Mafhum? Tayyib, na'am.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Fa in kazzabuka, in sun karyata ka, faqad haqiqa kuzziba rusulun min qablika, sun karyata manzannin da suka rigaye ka. Ja'u bil bayyinati, sun zo da dukkan mu'ujizozi, su ne al ayat al bayyinat, ayoyi bayyanannu, su ne ayoyi kauniya. Kauniya kuma, aya kauniya ita ce mu'ujiza. Wa bizubur, kuma sun zo da wa'azuzzuka iri-iri, sun yi wa'azi mai zafi, sun yi akan aljanna, sun yi akan wuta, sun tsoratar, sun tayar da hankali na cewa fa a nisan wuta. Wal kitabil munir, kuma sun zo da littafi da Allah ya ba su wanda yake mai haskakawa, amma duk kun karyata. Fa in kazzabuka, in sun karyata ka, faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi. Arama da ya zo kan waz zuburi sanda ya ɗan yi kokwanto, saboda akwai qira'a ta wa biz zuburi ne, ana karanta bil bayyinati waz zuburi, akwai kuma wa biz zuburi wal kitabil munir. Na tabbatar da ɗaya kira'a ce ta nemi ta ja hankalinsa, shi yasa bakin sai kada, don na rasa me yasa bakin zai kada, saboda gwanaye idan suka zo wajen kira'a wani lokaci bakin na kadawa. Amma kuma fa in suna karanta Qur'ani suka yi kuskure, shi mahaddaci ko baka gaya masa ba, jikinsa ya san yayi kuskure. Yana shi din ya gane, ko ba ku tada shi ba, shi yana ji cewa ba daidai ba ne. Ai wallahi magana sai Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani ne, Allah Allah ne. Shi a ma in ya gangaro tilawa, wani lokaci sai ga ya dan rage tafiya, to ya tabbatar a bayan nan akwai inda ya tuntube, don ba ce ake sun kwafsa, sai a ce sun yi tuntube. To akwai inda ya tuntube, jikinsa yana gaya masa. Kuma in ka tara aramomin, in wani ya tuntube, ko kun yi ittifaƙin kada a gyara masa, in yayi jikinsa ya nuna, sai ka ga wani yayi haka, jikinka sai ya motsa an dan yi tuntube a Qur'ani. Ai wallahi maganar Allah ne Qur'ani, ko kokwanto babu. Don haka wa in kazzabuka, in sun karyata ka, faqad kuzziba rusulun min qablika, haƙiƙa sun karyata manzannin da suka rigaye ka. Akwai manzanni da aka karyata su, kuma Allah ya ba mu labarin an karyata su. A rama ba mu misali ɗaya a nan gabanin mu ce in akwai.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى
Ake karyatawa, amma ana tsoron a karyata Allah ne. Walakin zalimina bi ayatin lahi yajhaduna, da ayoyin Allah suke jayayya. Amma ba a isa duk taurin kan mutum da taron aradu da ka da alkafura, ba wanda ya sai ce Allah ƙarya yake. Amma sai a fake a zargi malamin, amma an san Allah ake karyatawa. Shi yasa ayar nan tana ba wa masu karantarwa haƙuri. Duk yadda aka karyata ka a karantar da addini, kada ya dame ka, kada ya dame ka, saboda sunnar Allah ne, mutanen banza ba sa kare a bayan ƙasa. Sai Allah ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu. An cutar da su, suka yi haƙuri, amma nasarar Allah ta zo musu. So wanda ya riƙe gaskiya kullum shi yake tare da nasarar Allah. Akwai kuma darasi a nan na luga da ya ce faƙad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati. Nan sai ya ce walaqad kuzzibat rusulun. Nan kuzziba, can kuzzibat. Dalili shine in ka ɗauki ar-rusul jam'u taksir ne. Jam'u taksir ya halatta a Larabci a sa masa fi'ili mu'annas ko muzakkar. In ka ce ja'al mala'ikatu yayi, in ka ce ja'atil mala'ika yayi. Mafhum? So kuzziba rusul, kuzzibat rusul, duka yayi. Saboda me? Saboda ar-rusul jam'u taksir ne. Wa in yukazzibuka faqad kuzzibat rusulun min qablika wa ila Allahi turja'ul umur. Ko da cikin Suratul Fatir aya ta 4 kenan zai zama. Duka wannan misalai ne na luga. Mafhum? Wa bizuburi wa bil kitabil munir, kuma manzannin sun zo wa bizuburi, da wa'azuzzuka. Az-zubur mawa'iz kenan. Dukkan annabi da ya zo, ya zo da hujjoji na wa'azi. Shi yasa a Musulunci dole a ware time ɗin karantar da mutane ilimi na majalisi, nahawu, balaga, saraf, karantar da su haddan sahihain, haddan hadisan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, a kai su tsangaya ko kuma islamiyya su haddace Qur'ani. Sannan kuma daga lokaci zuwa lokaci sai ana yin wa'azi. Ɗaya baya hana yin ɗaya. Yin karatu bai hana wa'azi, amma ko ba daidai ba ne a ce kullum wa'azi ake ba karantarwa. Ya dace zama a masallaci akwai time na wa'azi, Akwai time na littattafai, saboda wa'azi caja mutane ne, littattafai kuma ba su cikakken ilimi. In ka zaburar da mutum ya nemi ilimi kuma baka buɗe masa majalisi ba ko wajen ta'alim, ina zai je ilimin? Sau da Allah sai ana wannan. Yin wa'azi iya da muhimmanci, amma bai isa ba, sai an hada da karantar da takaddu. Shi yasa iya da kyau malamai a riƙa buɗe majalis na ilimi da za a karantar da ɗalibai su yi karatu. Tsakanin majalis a Najeriya na ilimi, karatun zaure, karatun ƙofar gida, karatu a ƙasashen Laraba, a Saudiya, majalisi na masallaci. Duk da na ce ba mu yi karatun certificate ba, amma ina da yakinin aran ma iya da sama da malamai 50 a addini wanda sun koyar da shi karatu. In na fara daga haihuwa zuwa yanzu, ina da yakinin wanda suka karantar da sun fi mutum 50 duka kuma karatu na addini. Saboda me? Saboda wasu kun bi su zaure kun yi karatu, wani gindin bishiya kun koya, wani majalis kun je kun yi daura ilmiya, an sa muku littafi daga farko har ƙarshe an kammala, kuma an ba ku ijaza. Duk wannan muna da shi na karantar da wani, je duk inda kake a duniya ka karantar, an baka ijazan an karantar da kai. Amma wannan ba certificate ne na kayi digiri ko kayi diploma ko kayi higher Islam ba. Kawai ijaza ce cewa wani ɗalibi na ne, ya zo zaure na ko majalisi na ya yi karatu, kuma na amince da iliminsa, ya je ya karantar. Na so a ce mun tsaya akalla a aya ta 185, amma ba zai yi ba. A ma sai mu tsaya a nan. In Allah ya kai mu shekara mai zuwa, sai mu tashi akan kullu nafsin za'iqatul maut, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Kawai sako shine za mu tashi akan mutuwa, wanda Allah ya ɗauki rayuwarsa a cikin mu kafin next year, mai yiwuwa ne wannan ya zama darasi. Za a tashi kan ayar mutuwa, wani a cikin mu ya rasu. Mai sauƙi ne a wurin Allah. Allah ta'ala ya mana baiwa da ƙarshe mai kyau. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya albarkaci zuriyarmu. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Halin challenges na tsaro da muke ciki, Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuncin rayuwa da muke ciki, Allah ta'ala ya sauwaka wa kowa da kowa a cikinmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ya Allah, tafsiri da ka ba mu ikon yi na shekara 1446 a Ramadana, Allah mun gode maka. Allah ka sa waɗannan ayoyi su zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ka sa Qur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ka sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai kora su zuwa ga aljanna gobe kiyama. Allah ka sa mu cikin bayin da Qur'ani zai kai su zuwa ga aljanna gobe kiyama. Allah kar ka sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai zama hujja gare su gobe, hujja akan su gobe kiyama. Allah ka sa mu cikin bayin da Qur'ani zai zama hujja gare su ba hujja akan su ba gobe kiyama. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من المغفورين لهم في هذا الشهر المبارك. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا وإنفاقنا وسائر عباداتنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم لا قوة لنا إلا قوتك، ولا حكمة لنا إلا حكمتك، ولا عزة لنا إلا عزتك. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم ارحم أمهاتنا وآباءنا وإخواننا وذرياتنا وكل من سبقنا بالإيمان. اللهم ارحمهم. اللهم ارحمهم. اللهم ارحمهم. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم اجعل هذه الأيام المباركة حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل هذه الأيام المباركة حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل هذه الأيام المباركة حجة لنا لا حجة علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم من أرادنا وأراد ديننا بشر فعليك به. اللهم من أرادنا وأراد أمتنا بسوء فعليك به. اللهم انصر المسلمين المستضعفين المعذبين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين المعذبين في غزة. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم تقبلهم شهداء. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في بلادنا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم بارك في ذريتنا. اللهم بارك في أولادنا. اللهم بارك في أزواجنا. اللهم بارك في علمنا. اللهم بارك في مالنا. اللهم بارك في أيامنا. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. اللهم ارزقنا بالإخلاص وبمتابعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم كن معنا، اللهم كن معنا، اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم تقبل دعاءنا يا الله. اللهم تقبل دعاءنا. والله لا قوة لنا إلا قوتك، ولا حكمة لنا إلا حكمتك، ولا قوة لنا إلا قوتك، ولا عزة لنا إلا عزتك. اللهم نحن ضعفاء إليك. اللهم نحن ضعفاء إليك. اللهم نحن ضعفاء إليك. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا يا الله. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اللهم بارك في أيامنا. اللهم بارك في أيامنا، هذه الأيام المباركة. اللهم اجعلها حجة لنا لا حجة علينا. اللهم إنا نسألك التكرار لهذه الأيام المباركة ولهذا الشهر المباركة سنوات عديدة يا الله، يا الله. اللهم ارحم آباءنا. اللهم ارحم أمهاتنا. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا بقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم وفقنا بقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا يا الله، يا الله، يا الله. اللهم اجعل هذه الأيام حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل هذا الشهر المبارك حجة لنا لا حجة علينا يا الله، يا الله. اللهم بارك لنا. اللهم تقبل دعاءنا. والله يا الله لا قوة لنا إلا قوتك، والله لا حكمة إلا حكمتك. اللهم تقبل دعاءنا في هذا الشهر المبارك. اللهم تقبل دعاءنا في هذا الشهر المبارك. اللهم نسألك السعادة ونعوذ بك من الشقاوة. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك يا الله. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك يا الله، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ba mu da ƙarfi Allah, ba mu da hikima Allah. Allah, sai ƙarfinka, sai hikimarka. Allah, ka karɓi addu'o'inmu. Wallahi Allah, ba mu da dabara Allah, sai da taimakonka ba za mu iya ba. Allah, ka taimake mu. Allah, duk abin da ya dame mu ka taimake mu. Allah, ka yi rahama ga iyayenmu. Allah, ka albarkaci zuriyarmu. Waɗanda suke masu rauni, Allah, ka taimake su. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah, ka wuce mana gaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah, ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, ka kare mu daga azabar wutarka ya Allah. Allah, ka yi rahama ga iyayenmu, Allah, ka yi jin kai gare su. Allah, ka yi rahama ga malamanmu, Allah, ka yi jin kai zuwa gare su. Yan uwanmu masu rauni a Gaza, Allah ta'ala ka kai musu ɗauki. Bayinka da ke rayuwa a can, Allah, ka kai musu ɗauki. Mutane ne, halittu ne Allah, ake azabtar da su, Allah, ka tausasa musu. Dukkan jama'ar da ake azabtar da su a zalunci ko ina suke a duniya, Allah, ka kai musu ɗauki. Allah ta'ala, ka kai musu ɗauki. Dukkan mai rauni a duniya da ake azabtar da shi, ake zaluntarsa, Allah, ka kai masa ɗauki. Masu laifuffuka a ƙasar mu, akwai 'yan ta'adda, akwai kidnappers, akwai bandits, Allah, ka shirye su. Allah, ka shirye su. Allah, ka taɓa zukatan su ka sa shiriya. Wanda ba za su shiri ba, Allah, ka sa bala'i ya kare a kansu. Allah, ka kare sauran bayin Allah daga sharrin su. Ya Allah, kunci ya tsananta a rayuwa, Allah ta'ala, ka sawwaƙe wa talakawa. Allah, ka sawwaƙe musu rayuwa. Mata suna cikin jarrabawa, Allah, ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Yara ƙanana, Allah, ka kula mana da tarbiyyarsu. Allah, ka ba su ilimi mai amfani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Da Allah ya haƙuri, yau babu gaisawa, babu ɗaukar hoto. Da Allah ya haƙuri saboda wani uzuri.
Acting DG zai magana.
Sai haƙuri da Allah.
Bismillah, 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 bismillah. Ban sani ba, ba a gaya min ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, muna godiya ga kowanne. Yawa. Sunana Salisu Abdullahi, maimakon a shugaban wannan cibiyar, wato International, a Turanci International Center for Islamic Culture and Education. Ba abin da za mu ƙara cewa sai dai Allah ya karɓi addu'an da malam ya mana.
Amin ya
Kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Na yi magana da Dr. Kabir Kabo Usman daga Manchester, ko yake kun sani ba shi da lafiya, amma yana godiya ƙwarai da gaske. Saboda abin nan zan kira ɗan uwana a Alhaji Sani Garba ya yi godiya shi ma. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Abinda shi acting DG ya faɗa, wato musamman kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci a wannan yanayi, shi shugabanmu DG Dr. Kabiru Kabo Usman in yana nan, akwai musamman tukuici da kuma godiya da yake wa malam na musamman, wanda kuma mun san haka, kuma kowace shekara ana haka. Allah da ikonsa sai ta kasance wannan karo shi shugabanmu baya nan saboda yanayin jin jiki da yake, wanda kuma malam ya yi la'akari da haka. To maimakon mu ce za mu je mu yi wani ƙoƙari mu shiri mu kawo wani abu a wannan gurbin, mun ɗauki matsayin cewa jin jikin da muke yi na rashin shugabanmu ya sa muka ce bari mu zo mu yi wa shi malam godiya, kuma mu daɗa jaddada wannan buƙata da muke da ita na yi wa shi shugabanmu addu'a na cewa Allah Ubangiji ya bashi Lafiya, Allah ya sa ya wanye lafiya, ya kuma dawo mana mu ci gaba da ayyukan alheri da muke da shi. Saboda haka za mu roƙi malam musamman na musamman ya yi wa shi shugabanmu addu'a na jiki da yake ji da kuma yadda ya muka san rashin sa ba ƙaramin rashi ba ne a gare mu baki ɗaya, har da malam da kansa.
An yi,
Saboda haka muna roƙon malam wannan addu'a insha Allah.
An yi addu'a malam kafin a fara. Yau ma an yi sanda muka fara addu'a, darasin yau ma da shi aka fara.
Masha Allah.
An yi addu'a.
Kamar yadda malam ya ce an riga yi wannan addu'a, kuma addu'a ce wanda malam
An kira sunansa amma ya addu'a a yau.
Masha Allah, an kira sunan shi musamman an mar wannan addu'a. Kuma da Allah kuma muna roƙon kowannen ku shi ma a sashi a cikin addu'a kuma malam da shi da malam Alhaji Aminu Baba Kusa wanda shi ne founder, da kuma chairman namu na board ma, Professor Ibrahim Suleiman, dukan su dai suna buƙatar mu addu'o'in mu.
A yau ma. Shi da Baba Kusa duk an yi addu'a.
To Allah Ubangiji ya saka da malam da alheri, Allah ya ji kan mahaifa, Allah kuma ya dawamar da shi bisa wannan tafarki na faɗakar da mu da kuma sanar da mu akan tafarki na addinin musulunci.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Dan Allah a ba da haɗin kai.